Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Inna lillahi! Yanzu yanzu muke samun labari mara daɗi akan cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ba shi da lafiya, yana gadon asibiti. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, wannan labari ya yi matuƙar tasharwa da 'yan Najeriya hankali, haka zalika wasu daga ciki murna suke akan haka. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za ku ji cikakkun rahotannin da za mu kawo muku a kan wannan lamari da kuma yadda wannan lamari yake kasancewa a halin yanzu dangane da batun rashin lafiyar Bola Ahmed Tinubu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Babbar magana. Wani labari da yake ta yawo a kafofin sada zumunta shine shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a halin yanzu ba shi da lafiya, yana gadon asibiti rai a hannun Allah, kamar yadda mutane da yawa farin ciki suke da wannan labari. Haka zalika duk wanda ya ji labarin haka sai ya ce Allah ya sa shi ma ya bi tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Muhammadu Buhari. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a kwanan nan shugaban ƙasar Najeriya ɗin, wato Bola Ahmed Tinubu, ya shigo jihar Kano, inda ya zo ta'aziyar wannan shahararren ɗan kasuwan, wato Ɗantata, kamar yadda bayan komawar tasa ne aka bayyana cewa ya haɗu da wata rashin lafiya. Sai dai a yanzu haka, mai sauraro, abubuwan da suke faruwa dangane da halin da ake ciki a Najeriya, hakan ne sa mutane da yawa suke ta farin ciki dangane da cewa Allah ya sa shi ma Bola Ahmed Tinubu ya bi shugaban ƙasar Najeriya, wato Muhammadu Buhari. Sai dai har yanzu ba mu samu wani cikakken bayani wanda ya tabbatar da cewa yana gadon asibitin ba, wanda za mu iya cewa a yanzu haka ga wani bidiyo kaɗan kalla kafin mu kai ga kawo muku cikakkun rahotannin akan rashin lafiyar tasa.
An kakkashe mutane a Plateau, ba wani nisa yake da shi daga wajen zuwa inda sojoji suke ba. A inda mutanen suka faɗa wai wajen fa 200 meters. Kun san 200 meter bai ma kai nisan filin ƙwallo, rabi kenan na filin ƙwallo. Kuma kun sani in ma 1 kilometer ne, in har ana harbi, ko ina soja yake zai ji su. Domin number one, an yi training ɗinsu, sun san sound na knockout da na bindiga. According to mutanen, sun ce wai an yi awa 5 ana harbi. Wai sojoji suka zo suka ce wai mutanensu wai sun gan 'yan ta'addan, amma ba kama ko ɗaya ba, ba kashe ko ɗaya ba, ba abin da aka yi. Wato an madda kai wai sojojin Najeriya wai an madda su wai nan mai gadi na buɗe geti ne? Ban gane ba. Ina training da aka musu? Ko dai an ga mutane sai sun je sun zauna ne suna kallon su, dan Allah su gama su tafi kar su kashe mu, su gama su tafi kar su kashe mu. Idan kuna jin tsoro, gwara ku fita daga aikin. Kuma gwamnan Plateau, muna so a inda kake bin maganan back to back, kuma muna ƙara ma ƙarfin gwiwa, muna addu'a Allah ya sa a tona asirin duk wanda suke bayan wannan abun. Mutanen Plateau, ku fito ku yi defending kanku, domin gwamnati ba su da ruwanku fa. Ku fito ku yi defending kanku. Wannan abun ya shafe wani a nan, zai shafe wani a can. Yau su gama da nan, gobe su hau can. Haka suke abun. Suna zagayawa ne Najeriya gaba ɗaya. Najeriya ma faɗinta nawa ne? Akwai ƙasashe wanda sun fi Najeriya sau na, amma an yi fencing duka border ɗinsu so that duk wanda yake shigowa kasansu an san da shi. Yanzu da ku gaya mun US, akwai inda za ka yi ka shiga US ba sani ba? Tsoron shigowan ma dai kama ka, ko cikin jeji za ka bi sai an sani.
Haka ya kamata. Najeriya nawa ne ma gaba ɗaya? Kuɗi muna da shi. Sojoji an ce wai sun iya, amma kunya suke bamu. Ba za ka taɓa ji an yi maganan sojojinmu ba a kasan waje ba, sai da wajen da za ka gan ana cutar da mutane, ana wulakanta mutane, ana zaluntar mutane, ana cin mutuncin mutane, ana karban kuɗi a hanya daga hannun direbobi. Wajen da ka gan ana nuna polisawa da sojojin Najeriya. Kunya kullum suke bamu. Ba su da kai. Ni kan wallahi na rasa me ya za yi ne. Wannan siyasan da ya shiga kwakwalwar mu, taya ne abin da ya tsaya. Duk siyasan da ya shiga a tsaro, wallahi mun gama yawo. Duk siyasan da aka yi har ya shiga tsaro, mun gama yawo. Shi yasa yanzu idan aka yi abu, su ne za a tura zuwa kama ka, su ne za a tura wulakanta ka, su ne za a tura harbe ka, a yi abin da ma baka samani. Saboda haka mun gama yawo, sai dai mu yi ta addu'a, kuma ba addu'a kaɗai ba fa. Kana addu'a ka fita in ya zo lokacin da za ka fita. In ba haka ba, ka zauna a ɗaki ka mutu a ɗaki. Allah ya taimake mu.
To mai sauraro, wannan halin shi ake ciki a ƙasar Najeriya. Hakan ne sa talakawa da yawa da kuma mutane da yawa suke bayyana cewa sun fi son shi ma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bi tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari. Wanda idan ba za ka manta ba mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa suna bayyana cewa abin da yake faruwa da talakawan Najeriya, dole a yanzu haka su ta burin Allah ya karɓi rayuwar shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu, domin wasu da yawa ba sa ganin amfanin rayuwarsa, domin gallazawa talakawa yake yi ba don komai ba illa mutane da yawa suna tunanin cewa in dai ya mutu za su samu salama. To a yanzu haka maganar da muke muku, babu wata shaida da ta ƙara tabbatar da cewa shugaban ƙasar Najeriya ɗin wato Bola Ahmed Tinubu yana gadon asibiti, amma dai labaran suna ta yawo a kafofin sada zumunta na cewa ba shi da lafiya. Kuma har yanzu wasu daga cikin makusantansa ba su fito sun yi magana ba dangane da ƙaryata wannan batu ko kuma gaskata wannan batu akan cewa ba shi da lafiya da gaske. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan Najeriya, wanne fata za ka yi wa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu idan har ya kasance da gaske ba shi da lafiya ɗin? Wane fata za ka yi mai akan haka? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo mai sauraro. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.